Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, 'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna tare da wasu audiyoyi ko kuma wasu magunguna masu kyau, masu tsada, wanda ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurare su kuma ya yi la'akari da su, ya saurare su da kunnen basira, domin magunguna ne masu tsada wanda suna ɗauke da saƙo muhimmi a kan tataɓurzar da ke faruwa tsakanin wasu 'yan gwagwarmaya da kuma maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya wannan gwamnati ta Janar Demre Abdurrahman Tchiani. Kamin mu ɗora muku wannan audiyoyi, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing ko sabo ne da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa, aminan arziki, masoya ƙasa, masoya shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, muna muku sallama da kuma gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku dukanku inda kuke. Alherin Allah ya kai inda kuke. Allah ya rufa muku asiri, Allah ya sa ku gama da duniya lahiya. Abun da za mu gaya ma ƴan uwa maƙamna Nijar, masu son Nijar, masu CNSP. Kokowa da gwagwarmayar da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri, kuma kun ci nasara. Kun ci nasara akan duka kokowar da kuka yi. Allah ya kare ƙasarmu ta Nijar, Allah kuma ya kawo muna kwanciyar hankali, tana nan tana ƙara bunƙasa cikin ƙasa. Maƙiya, abun da za ku yi musu, idan kai ka tahi gaba, to ka tahi gaba. Masoya Tchiani, masoya ƙasa, abun da muka yi, mu dibi gaba. Maƙiya mu maida su baya, mu dibi gaba. Kar ku ƙara wata gardama da mahassada, don su mahassada an huce su. Yanzu abun da muka yi, mu komo mu dibi ƙasa mu gani. Mu dibi aikin da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ke yi a cikin ƙasa. Mu mai da kanmu da abin alheri, kan mu bi mutanen shairi muna ɓata lokacinmu kan banza. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara mishi daraja. Shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, idan ka diba ka hanga, in kana da ilimi sai ka gani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ajiya Allah ce. Allah ne ya kawo Tchiani saboda ya ceci musulmi ƙasar Nijar. Allah ne ya kawo Tchiani saboda ya ceci ƙasar Nijar. Mahassada sun yi duk abin da suka yi ta yi. Su yanzu tasu ta ƙare, suna son ku bi su ku ɓata lokacinku. To jama'a, wannan fajikin nan ta mahassada a birkita ta. A ɗauko ɓangare wanda ke tahiya da ƙasa, yadda ƙasa take tahiya ta ci gaba. Ba da haka nan 'yan ƙasa kuma ku ba sojawanmu na Nijar goyon baya. Kar ku yadda ku zan munafukai, Turawa da 'yan ta'addan na yawo da hankalinku. Inda kun ka ga muganan ɗiya, ku je ku gaya ma mahukunta. Inda kun ka ga lalakun kaya, ku je ku gaya ma mahukunta. Ku tashi ku zan sojawa cikin ƙasa ƴan Nijar. Ku tashi ku taimaki ƙasar ku ta Nijar ta tashi. 'Yan adawa su sun haɗu ne. Su yanzu abokan mutuwa na suka nema, su kaɗai ne da mutuwa, ba za su mutu tare da kowa ba. Salamu alaikum masoya ƙasa. Abin da muka ƙara faɗa muku, Hausawa ne ke cewa banza ba ta makaho ta majayi. Wannan ziyarar da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kai cikin ƙasa ba banza ba ne. Ya tayi hange ya gani cikin ƙasar nan ta Nijar, menene ke wakana cikin ƙasar Nijar, cikin jihohuwanmu na Nijar, cikin garuruwanmu na Nijar, ina na adda hanya, ina na adda rashin hanya, ina ne aka samu abinci, ina ne abba a samu abinci ba. Ina adda ruwan sha, ina ne babu ruwan sha. Wannan ziyara ita ce ta kai mai girma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yawo cikin ƙasar Nijar. Bai hau jirgi ba, bale a ce an yi sama da shi bai ga abun daga wakana ba.
Gari zuwa gari ne, daji zuwa daji, bukka zuwa bukka, haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman ya bi ta. Sai da duka ya zagaye ƙasar nan ta Nijar gaba ɗaya, ba inda ƙawar shi ba ta yi ba saboda ya gani da ijiyar shi. Inda an kai abuci ya gani, inda ba ai ba ya gani. Da ya komo ya zaka nan kuma kun ga tarbon da an kai mishi, da ya zo ya nuna ma 'yan ƙasa abun da ya gani cikin ƙasa. Kuma Abdurrahman Tchiani ya ce da izinin wa ta'ala aiki ne za a yi muhimmantacce cikin ƙasa. Ya je cikin ƙasa, ya ga ƙasa, ya ga mutanen arziki, kuma mutanen arziki sun tarbe shi. Kenan ƴan uwa, na gaba ya yi gaba. Ku bar ƴan adawa matsayinsu, kar ku yarda su ɓata muku lokaci. Ku komo garin da kun ka ga ba asibiti, ku kai kuka Tchiani ya muku asibiti. Garin da babu lakwal, ku kai kuka Tchiani ya muku lakwal. Garin da ake fama da ta'addanci, ku kai kuka Tchiani ya kawo muku zaman lafiya. Inda babu ruwa, ku kai kuka Tchiani ya kai muku ruwa. Inda babu hanya, ku kai kuka Tchiani ya kai muku hanya. Inda babu abinci, ku kai kuka da Tchiani ya kai muku abinci. Tchiani shugaban ƙasa ne, Allah mai albarka. Ya zaka ne shi sa ya ce to kowane ɗan ƙasa ya zo a aikin ƙasa tare gare shi. Kamar ka zo ka yi shi ana gina masallaci ne, ka ɗauki dala 5 ka basuwa, da wanda ya ba da dala 5 da wanda ya ba da miliyan duka sai kun samu ladashi. Duk wanda ya sa dala shi cikin aikin ƙasar Nijar to ya yi aiki, zai samu ladar ƙasar shi. Ƴan ƙasa 'yan Nijar, ku yi hankali. Hausawa ne ke cewa makashinka ba shiga naira Makka, amma Allah in ya ɗagar da kai a kan shi, to babu wanda za shi. ‘Yan Nijar, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya albarkaci mutanen Doso. Allah ya sama mutanen Tawa albarka. Allah ya sama mutanen Agadas albarka. Allah ya sama mutanen Maradi albarka. Allah ya sama mutanen Damagaram albarka. Allah ya sama mutanen Difa albarka. Allah ya sama mutanen Tillabéri albarka. Allah ya sama mutanen Yamai albarka. Allah kuma ya sa dukanku inda kuke ku gama da duniya lahiya. Kun yi ƙoƙari al'ummar ƙasar Nijar, Allah ya saka muku da alheri. Addu'ar shugaban ƙasar Nijar tana tare gare ku. Dama aka ce addu'an manyan mutane karɓaɓɓa ce, addu'an mutanen gaskiya karɓaɓɓa ta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan shi duk abun da za ku yi yanzu mutanen Nijar, munafukan ƙasa, maƙiya ƙasa, ku ba su bai. Ku komo ku hangi ƙasar ku ƙaƙane za a yi ƙasa ta ci gaba. Sun yi kunya ta kowane ɓangaren. Al'ummar Nijar, masoya ƙasa, masoya shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, kar ku bari a ɓata muku da lokaci. Komi yana da ƙarshen shi. To Allah ya kawo ƙarshen da ya kamata maƙiya ƙasan nan ku huce su. Maƙiya ƙasan nan kar ku yarda kuna aiki da maganar su lokaci duka, ku maida su baya. Ku taru ai ma ƙasa aiki, ku maida gaba akan ƙasa, ku maida hankalinku akan ƙasar ku. Tunda kun gani su nawa ne. Su nawa ne? Dan shi ne wato idan baka gama ma kanka hankali ba, wanda ta ƙare gare shi son san ta kai ku duka ta ƙare gare ku. Sai su tadda muku hankali, ba su bar muku lokacin da kuka ci kun kai lisahin ba abubuwan da aka yi cikin ƙasa, aikin da aka yi ta yi cikin ƙasa. Excellence Abdurrahman Tchiani yana nan yana kan aiki. Ku fara ɗaukowa ayyukan da aka yi cikin ƙasa, ku wala ku gada ma munafukan ƙasa su ga aikin da shugaba Abdurrahman Tchiani yakana yana yi cikin ƙasar Nijar. Ya je ziyara Tillabéri, ya gani hanyoyin Tillabéri, ya gaya ma mutanen Tera, mutanen Tillabéri, Ku kwanar da hankalinku, hanyoyinku da suka ɓaci za a gyara muku, inda ya kamata a yi hanya za a hanya. Ku je ku yi kwasta ku gani cikin jihar Tillabéri, aiki le chantier déjà, il est déjà en cours. Abdurrahman Tchiani ya fara wannan aikin. La route kin da ke tashi daga Agadez zuwa Arlit, le chantier en cours, shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani ya iza ma'aikatan hanya. Shi de la ala na ya kai, ba wai in ya je ya gani ya ce baɗi koko za a sinye da kwantara ba. Duk inda Excellence shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gaba nan, rapidement ya kai ya kai gyara a wuraren nan. Amma ƴan adawa sai suna ta kuwa, suna ɓata muku lokaci. Ku yi fibiliya alheri na cikin ƙasar ku wanda an ya wakana. Dama su ba alherin suke so ba. Shugaban ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ya rufa mishi asiri, Abdurrahman Tchiani. Ya ceci gida, ya ceci daji. Ya ceci gida, ya ceci daji. Excellence Abdurrahman Tchiani kuma bai bara, bai zuwa ƙasashen Turai ya ta ya ɓata uwayenmu, ya ɓaci ubannanmu, ya ce muna da yunwa, ya ce muna cikin wahala. Kiran da shugaba ga muna, mu da kanmu mu tashi mu gyara ƙasarmu. Abun da ya sa Excellence shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce na farko kuma mu mai da hankalinmu da noma rani. Inda ya kamata mu sa albasa, mu sa albasa. Inda ya kamata mu sa shinkafa, mu sa shinkafa. Inda ya kamata mu sa tumati, mu sa tumati. Inda ya kamata mu sa wake, mu sa wake. Inda ya kamata mu sa alkama, mu sa alkama. Inda ya kamata mu sa haci, mu sa haci, in ji shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Ya ce yana son ya ga an gama da yunwa Nijar, kuma tun zakko shi Allah ka mana sauƙi. Allah mai albarka, Allah ya kare shi, Allah albarkaci rayuwar shi da shi da masoyan shi. To jama'a, haka ya kamata mu yi. Mu hau réseaux sociaux mu watsa alherin da Tchiani ke yi. Kar wasu suna ga za su sa muna kal muna tare tare gare su makiya ƙasa. To mu makiya ƙasa mun maishe ku ba yanzu ƙasar mu ce muke wa aiki. Allah rufa ma shugaban ƙasar Nijar albarka, Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare shi da duka wani mahasadi.